Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Yau ma kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take na zagayawa nahiyar Afirka gami da ɗauko abubuwan da ke faruwa ya kuma tattauna a kansu domin samun mafita. Shirin namu na yau ya dira a jihar Plateau da ke arewacin Najeriya, a inda za mu ji baya da ƙura a rikicin da ya gudana a 'yan kwanakin baya, kamar yadda duk wani mai bibiyar kafafen sadarwa ya riga ya sani. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shiri tare da bakinmu gadan-gadan. A karon farko ina yi wa bako na farko, a Malam Amir Abba, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Da barka da ka dai, ina godiya da wannan gayyata da aka yi mu.
Masha Allah. Sai kuma bakonmu na biyu, Aminu Muktar Dan Sarki. Dan Sarki, muna yau barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka dai, ina gode da wannan gayyata da aka yi min, kuma insha Allah ina fatan za mu tattauna abubuwan da suke za su zama abin dubawa insha Allah.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya ko kuma ba da gudunmawa ko kuma ma neman ƙarin bayani akan abubuwan da za ku ji a cikin wannan shiri ta kan lambobin wayan mu kamar 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya turo da saƙonninku ko kuma wato ainihin bibiyar mu a kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. A karan farko na dawo kanka, ɗan uwa Amir Abba.
To malam.
Ka ji batun namu da za mu tattauna a wannan rana.
Jikan Liman, na ji batu. Kwarai da gaske.
Za mu tattauna akan baya da ƙura da ta biyo bayan rikicin da ya faru a jihar Plateau, wanda aka fi sani da babban birnin jihar na Jos.
Jos, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Za mu ɗan yi waiwaye wanda Hausawa ke cewa adon tafiya. Ka san an ce wai da baya akan iya gane gaba.
Kwarai, ƙwarai, da baya akan iya gane
To za mu so mu ji, shin shi wannan rikici da yake faruwa a wannan jiha ta Plateau, menene kusan musabbabin abin da ya fara taso da shi wanda har yanzu kuma yake ta ci gaba da kawo asarar rayuka da dukiyoyi?
To ƙwarai da gaske, alhamdulillahi, wannan rikici dai a kodayaushe ka san rikicinmu na Najeriya baya wuce tsakanin ko arna da musulmai ko makiyaya Da manoma.
da manoma.
To wannan dai rikici na Jos Yawa, ko ƙabilanci da sauransu.
ƙabilanci da sauransu. Haka.
Wanda kuma tools ne wanda ake amfani da su domin an ga an yi diversifying ɗin wato ainihin zaman lafiyan ƙasa. Wannan rikici na Jos ya faro ne asali daga kan makiyaya zuwa manoma da kuma su wato arnan da suke ƙabilar Birom.
Su 'yan kabilar Birom.
Yawwa, da a kansu su ne duk dai maganar da ake dai ta wannan kabilanci dai da waye a dai wannan dai tsaka-tsaki ake yin wannan abu.
Wato ya samo asali tsakanin makiyaya, manoma, musamman manoman waɗanda suke rayuwa a cikin 'yan kabilar Birom, ko mu ce 'yan kabilar Birom.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, saboda alhamdulillahi akwai jama'anmu na arewacin Najeriya da yawa waɗanda suke a can, wanda ita kuma Jos kasan ta kasance kamar middle belt ne na Najeriya, a tsakiya take.
Wato tana tsakiya.
Eh, yawwa, a a yankin arewa ce, Amma kuma yawwa, a tsakiya take.
duk da dai tana yankin arewa, amma tana tsakiya. Na'am.
To shine kusan zaka ga ko ina zaka ga ya kasa kwanciya, saboda inda specifically akwai a arewa take, maybe zaka ga at least an samu wani kwanciya ko lafawa Amma can arna su yi a ziga su, sunan makiyaya a ziga su, sai ka ga
na rikice-rikice. wannan ya farwa wannan, wannan ya farwa.
Yauwa, to abinda yake faruwa kenan bisa yacce muke gani abubuwa da labarai da suke ta yawo. Yauwa.
To masha Allah, bari mu kuma wajen dan uwa Dan Sarki. A ranka daɗe, ka ji yadda dan uwa ya kwararo mana da waiwaye wanda Hausa ke cewa adon tafiya, na asalin tushe Na wannan rikice-rikice da suke faruwa a jihar Plateau, musamman babban birnin jihar na Jos. Za mu so mu ji, ko kuma in ce mu dawo da fuskokinmu kan abin da yake faruwa a yanzu haka. Sai dai kafin shiga ciki kai tsaye, za mu so mu ji, idan aka ce soja a ƙasa, wane ne shi kuma menene aikinsa?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Hakika bara mu shiga kai tsaye zuwa ga ƙoƙarin ansa ka a bisa tambayar da kai mu. To, gaskiyar magana, idan aka ce soja, ana magana ne, masu iya magana kan ce in an ce soja, to ana nufin kawai ruhin ƙasa. Wato sojoji a ƙasa su ne ruhin ƙasa. Wanda kamar ɗan adam ne, daga lokacin da ɗan adam ya zama na jikinsa babu ruhi, to kaga ba shi da inda za a kai shi sai makabarta. To duk ƙasar da ya zama na cewa ta samu matsala daga ɓangaren sojojinta, ko kuwa 'yan ƙasar suna jin sun raina sojojinta, to wannan ƙasa za a iya cewa ta zama abar tausayi a idon duniya.
Ƙwarai da gaske.
To idan muka ɗauki soja kamar soja na Najeriya, ko kuma a ce a ɗauki sojoji na duniya gabaki ɗaya, wato za ka gane cewa mutane ne amma ba irin mutane ba. Idan na ce mutane ba irin mutane ba, ba ina nufin cewa a launin jikinsu, fuskarsu, fatarsu ya samu matsala yawa da irin namu ba.
Ko halittarsu.
A'a, a insaniya mutane ne kamar mu, to amma zuciya ce ta bambanta. Duba da irin yadda za ka ga duk wata masifa da tashin hankali da zai taso a ƙasa, za ka samu, za ka ga lokacin da mu farar hula muke gudu, soja shi kuma shi yake ƙoƙari ya kai kansa.
Wato bantafi ake yi kenan.
Eh.
Su ku ana su suna shiga.
Mu muna gudu, su suna zuwa. Yawwa. Saboda Yawwa, tashin hankali zai taso bila adadin, amma zai zama na cewa farar hula da suke cikin ƙasa ba su ma san yaƙin da ake musu ba.
Ai su haka suke.
Duba da irin in an ce akwai sojoji a bakin boda, sojoji suna tsakiyar gari,
Kan iyaka da
Na, su sani
suna Da sauransu.
sauransu.
To wayannan irin abubuwan da suke bayarwa shine babban abin da ya kai a jinjina musu, saboda wasu ƙasashen zaka samu a cikin duniya, kamar yanzu kwanan nan da na gani hana ta abin a nan Koriya, cewa wasu matasa an ba su fam ɗin soja, irin yadda suka wulaƙanta fam ɗin ya sama an yanke musu za su yi life in prison.
Ina, ai ba su sani ba.
Sun hukuncin kisa gaba ɗaya.
Yawwa, Saboda ai in aka ce soja, ai ba abun wasa ba ne. So ko da baka da interest akan abun, ko bai kamata a ce kana so ka yaƙi abun ba, saboda shi ya rasa komai, shi ma mutum ne kamar kai. Yanda za ka so ka shiga gida da iyalinka, ka kunna TV, kana enjoy life ɗinka, kana jin daɗi, shi ma duk yana da irin wannan a ransa. To amma ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa ta sa ya ce shi bara ya fito ya taimaki ƙasarsa, ya kare ta.
Ko ku yi bacci.
Ko ku yi bacci, shi bara ya tashi.
Ƙwarai.
Subhanallah. Wato idan na fahimci ɗan sarki, shi dai aikin soja wani aiki ne da wasu mutane kan bayar da rayukansu domin kare sauran al'umma na cikin ƙasa.
Yawwa, sacrifice ne.
Saboda san muhimmancin aikin sojan shi isa na ɗauko maka wannan bayani, saboda mutane in aka ɗauki kalmar soja, mutane suna ɗauka a mutum ya hau mota, sojoji yanda ake yawo ake ganin su a titi a haka, to soja ba haka yake ba.
Ko a wani ɗan wahala ne kawai ko wani abu makamancin haka.
Ko kuma wata wahala ce, a'a. Sojoji jihadi suke yi. Soja a kowane ƙasa jihadi yake yi. Kuma abin da ake yi da kake kallo, ayyukan da sojoji suke yi na ƙasa wanda mutane mu ba ma mu san su ba, su suka fi yawa. Abin da muke iya gani a idon mu shine kawai a baka labari a jarida, ko kuma ka fito bakin titi kaga sojoji za su wuce, sun kai mari, sun kai garu, za ka ɗauka cewa wayannan kawai yawo suke a titi.
Sun fito yawan shaƙatawa.
Wanda a wannan fitowar da suka yi, da sun ga wani abu zai taɓa lafiyarka, su tasu lafiyar za su yi musanje, su ba su lafiyarka, su karɓo taka.
Ya subhanallah. Wato waɗannan su ne ayyukan da sojoji ke yi a cikin ƙasa.
Shine ayyukan da sojoji suke. To kuma idan iza mana cewa akwai an samu irin mutane wanda iza mana cewa suna kallon hadarin kaji ga wannan nau'in kaki na soja, to ya kamata a ce an samu an zaunar da su, an musu cikakken bayani akan san cewa menene soja.
Kamar da ya waccan ƙasa ta ɗauki mataki kan
Yau kamar yadda wannan ƙasa ta ɗauki mataki game da mutanen da suka wulaƙanta aniyar cewa ba za su shiga ba, ko sun kallon aikin hadarin kaji yasa aka yi musu wannan. Saboda duba da yadda za ka kalli cewa idan wata masifar ce ta taso, kai farar hula, na farko akwai lack of training. In an ce ka fito kai abin da sojan zai yi, wala Allah ko awa 1.5 ba za ka yi a cikin rana ba, zafin kwalta da sauransu.
Ba za ka iya ba.
To irin wannan abubuwan da za ka kalla, kai in an ce ka zo ka yi, ba za ka taɓa iyawa ba. Su kuma sojoji su suke yin wannan aikin, su suka ba da rayukansu, lokacinsu da komai da komai nasu, saboda mu su taimaki tamu rayuwar, su gina mana tamu rayuwar.
Sai dai su.
Saboda wannan shine dalilin da yasa zaka ga a ƙasashe da dama zaka ga suna ninka yawan sojojinsu fiye da Kamar yanzu mu an kalli, tun da magana ake akan ƙasa Najeriya, abin da yake faruwa yanzu kamar a wannan garin, bai kamata a ce an ɗauki wayansu 'yan tsirarin mutane da ba su wuce a zo a gansu ba, a ce wayan wata ƙabila, har su tsaya su ce wai za su ɗauki wani mataki akan soja ko su kafa wa soja doka da sauransu.
To ina ganin kafin ka mayar da mu kanmu sojojin, bari mu koma wajen ɗan uwa domin jin abin da ke bakin sa.
To gaskiya.
Malam Amir, ka ji yadda shi ɗan uwa ɗan sarki ya kwararo da bayani akan wane ne ma soja, kuma yaya ya kamata al'ummar gari su kalli soja, da wani irin mataki ko matsayi ya kamata su kalle shi a idanunsu.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ji a ita wannan kabila ta Biram da suke rayuwa a wannan jiha ta Filato. Shin akwai wani sababi ko wani dalili da ya sa suka tsare hanya domin wato ainihin ɗaukar fansa ko a'a ɗaukar mataki akan mutane ko mataki irin na kisa a daidai lokacin da suka ga dama har suka yi abin da suka yi?
Gaskiya wannan abu wanda suka yi wani abu ne wanda idan wasu ƙasashe da suka ci gaba suka ji ainihin source ɗin wannan rigingimu da abubuwa, abu ne wanda za a yi mana dariya.
Wato abun kunya ne ma ga ƙasa Najeriya.
Abun kunya ne. Saboda menene? Duk wanda aka ce yau kai a ƙasa baka da buri sai tashin hankali, ko kaga ƙasa tana kwance hankali ka tashi hankalin ƙasa, baka da amfani a cikin wannan ƙasa. Ko ba gaskiya ba? Amma mutane yanzu sun numai da abubuwa yacce irin ake yin political games, zaka gani, zaka ga har wai gwanda a tashi hankalin ma, tashin hankalin ya mafi zaman lafiya. Wannan wanda abu ne wanda ya kamata a ce tuntuni mun riga mun wuce shi a yacce muke, ko ba gaskiya ba? Kuma wannan conflict da ya faru na Major Alkali wani abu ne wanda ya kamata a ce mutane sun yi amfani da shi da idon basira, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Gwamnati ta bayar da order from the above cewa me a zo a yi bincike inda gawar wannan bawan Allah take, wanda kuma suka karɓi wannan odar, sojoji suka zo kamar yacce gwamnati ta saka su. Suka zo suka je wannan shi wato kududdufi domin a ga an rage yawan shi, domin a ga an tsamo gawar wannan bawan Allah a ciki. To inda kuma su matan ƙabilar Birom ɗin suka fito suke nuna cewa menene, suna sanye da baƙaƙen kaya, wasu ma da yawa naked. Suka fito Suka nuna cewa me ai akwai wani kamar wato abin superstition ne, camfi da ake cewa na Hausawa.
Tsirara gaba ɗaya. Na'am, to ina jin kafin mu ji yadda wannan camfi yake, za mu ɗunguma mu je hutu, kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya.
To shikenan. Shikenan, babu damuwa.
Masha Allah. Jama'a, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, inda wannan rana muke tattauna akan wato ainihin baya da ƙura da ta biyo bayan wato ainihin rikice-rikice da suka faru a jihar Filato, tare da bakin namu na musamman. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifata. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan baya da ƙura da ta biyo bayan wato ainihin rikice-rikice da suka faru a jihar Filato, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin manya-manyan sojoji a ƙasar Najeriya, tare da baƙi na musamman. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa cikin wannan shiri namu kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya ko kuma ba da taku gudunmuwar kuma neman ƙarin bayani akan waɗansu abubuwa da suka shige muku duhu ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Amir, ka ɗauko bayani sai kuma muka ɗauko muka tafi hutu. Gashi Allah ya dawo da mu.
To, alhamdulillah.
To, za mu so a ɗora mana, za mu so mu ji shin a daidai lokacin da sojoji suka dira a wannan gari na da ƙabilar Birom suke rayuwa a cikinsa, wanda bayan sun aikata abin da suka aikata har yayi sanadiyar rasuwar shi a ɗaya daga cikin manyan sojojin Najeriya, a Janar Alkali.
Yeah, Major Alkali.
To, yaya abun ya kasance, tunda an ce sun je ne bakin gaɓar ruwa domin gudanar da wani daga cikin bincikensu? Za mu so a ɗora mana mu ji yadda abun yake.
To, wato ainihin su sojoji, kasan mutane ne waɗanda suke abu da tsari. Duk yawansu da kake ganin bataliyar su, suna karɓar umarni ne na mutum wanda wato shine jagoransu.
Under control. ɗaya
Wato ainihin ba wai a ce wai wannan ya ce a yi kaza ba, wannan ya ce, su tunaninsu mutum ɗaya ne yake juya.
Ba aiki ake na ganin dama kai kai can ni ne can.
ba sakaka ba.
No, they are not after that.
Oda ce suke karɓa. Duk abu kwa da aka ce ana amfani da oda, kaga abu ne mai tsari.
Gaskiya ne.
Tunda ko annabi cewa ya idan tafiya ta haura mutum ɗaya, biyu, uku, ya zama na akwai ɗaya an fitar da shi
Akwai jagora.
Akwai jagora a ciki.
Yau. So da haka sun samu oda daga gwamnati cewa a je a duba wannan ruwa ko da za a samu gawar General Alkali. Kuma abin da aka sa su haka suka yi, sai dai a lokacin da suka zo, su wa'annan mata na kabilar Birom nan sun fito da zummar yin protest.
Wato Zanga-zanga ko bore.
zanga-zanga. Na'am, sun fito da yin niyya kuma wanda doka ta ba su da dama ɗan ƙasa kai protest, sai dai kuma akwai sharaɗai da aka gindaya maka Yauwa.
kafin ka gudanar.
To, amma abin da zaka duba a nan shine menene yasa kabilan nan mata ne a region ɗin suke zaune, ko kuma a'a, matansu ne da mazansu? Idan dai ya zama na matansu ne da mazansu, to me yasa za a fito da mata a ce su yi wannan, su tare sojoji, ko don cewa za a yi wani contaminating wani abu?
Ta mai yiwuwa kaga tunda su kila tunda shi soja yana karɓar umarni ne, kuma akwai dokoki da suka bashi wato ainihin dama ta aiwatar da aikinsa, mai yiwuwa babu mace a ciki ko ƙananan yara waɗanda ake zargi da aikata wancan aikin kuma.
To, ai Yawwa, kusan
Kuma abin tambayan ma dai shi ne zai kasance a to ko shugabancin da yake hannun garin, a'a, mata ne suke da masuliya abin a hannunsu, to shi ne.
Yauwa, sai ka ga to me yasa mata suka shiga gaba a wajen wannan abu? Suka ce kamar yacce nake bin follow ups din yacce abubuwan suka kasance, aka ce akwai soyi camfi wanda yake cewa idan dai sojoji suka zo wannan arena din tasu, aka yi wato ainihin suka yi wannan abun, wai wannan ruwa kamar da shi kadai suke amfani. After kuma akwai wajen 40 ponds wanda suke a wajen a cikin kewayen, ka gane?
A kewayen akwai kusan
Yawwa.
Ruwa ya kai
irin wannan ruwan kamar guda 40.
Yauwa, sannan su wa'annan mata sun yi zanga-zangar su ne kaga da abu biyu kenan, da akwai camfin cewa Idan aka taba musu ruwa, shi kaɗai ne ruwan da suke amfani da shi ko wani abu.
Taɓa ruwa.
Sannan kuma sun zo ne suna shiga gaban sojoji saboda sun san doka bata ba wa soja ya yi hukunci akan mata ba. Ina ganin wanda in ka duba ka ga da maybe mazajen nasu sun fito da an fafata, da da an san soja ba
Da an ba hammata iska kenan.
Soja ba wasa bane.
ba abun wasa ba ne ba. Kwarai. Kuma yacce suka zo silently, suka zo suka haƙi wannan ponds ɗin, aka cire ruwan daga ciki, aka haƙo wannan abun nan ɗin, abinda da sun rabu da su ma ba su fito zanga-zanga ba, abinda za su yi kenan, tunda me za su zo su yi?
To ai
Su fa kwantar da lumana suke, ba tadar da lumana.
Dama bincike ya kawo su.
To ai abin da mutane yake kamata a ce dama sun sani shine, idan ana magana ta zaman lafiya a duniya, to babu wanda ya fi soja son a zauna lafiya, saboda shi yake cikin system, ya sanya tashin hankali yake, ko babu irin tashin hankalin da bai yi facing ba a rayuwa, yaƙi kala kala ka gani. To in aka ɗauki maganar zaman lafiya, babu wanda ya fi soja son a zauna lafiya a ƙasa.
Gaba ɗaya ma.
Saboda dama idan kamar kai ne yanzu, idan matsala ta same ka, kana jin yunwa, kai za ka je ka ci abinci.
Haka.
So yanda za ka ɗan dinga ƙoƙari kana maintaining yunwa ka zama na cewa dai batta kai ya ta sawo maka wa'ansu ciwowaki a jikinka ba, to shine kamar matsayin soja a ƙasa. Soja ya fi kowa son a zauna lafiya, saboda soja, duk inda kaga soja, babu mutum mai sauƙin soja, musamman soja na Najeriya, tunda ita ce ƙasar mu, su muka sani. Kuma in baka da ɗan uwa dai, kana da ɗan uwan ɗan uwa, kuma kana ganin su dai.
Kafin ya burkiɗe kenan.
Yawwa. Ai dama abin da yake faruwa din, ka gane, idan soja ya shigo cikin al'umma, canjawa yake, rikidewa yake kamar mu.
Idan hayaƙi ya hayaƙi.
Za ka gan shi yadda kake rayuwa haka yake rayuwa.
Wato da bambanci a ce yana fagen daga kenan.
Yawwa, da bambanci.
A can ba ta kashi za ta yi.
Ai ba za ka doso
To ai ba za ka doso soja. In aka ce soja, ai ana magana wuta kawai tana tashi, ai ba abun wasa ba ne.
Wato marmari daga nesa ya tabbata.
Yawa marmari daga nesan ya tabbata. To don haka idan aka zo maganar zaman lafiya, soja ya fi kowa son a zauna lafiya, domin idan ka duba, za ka yi duba irin fitintinin da suka dan faffaru baya a Najeriya, za ka samu ka ga wayansu videos din ma, za ga mutum ya kai matsayin janar ko mejo a soja, amma ya samu civilian yana "Kai haƙuri, kai haƙuri", ana baka haƙuri, kai awa a baka haƙuri da sauransu. To soja ya fi kowa son a zauna lafiya da sauransu gaskiya.
To masha Allah, dan sarki, bari mu dawo kan Amir, kada ka san baɗe mana filin. Dan ki daɗe, ka ji yadda ya kwararo da bayani. Bayan sojoji sun gama bincikensu a wannan ruwa, sun samu ita motar shi marigayi Janar Alkali da kuma sauran wasu motocin ma, har da motocin haya waɗanda suka ɗebo fasinjoji.
To kaga wannan abu ya taimaka ma an gano ashe akwai waɗansu contaminated abubuwa ma a cikin ruwan.
Motoci akalla kusan motoci 10 an gano a ciki.
To ka gani. To ka gani.
To mai yiwuwa kenan su sun fito domin kare wannan ruwa kada a buɗa don a gano waɗancan barna da suka yi.
Kaga wannan
A madadin shi guda ɗaya.
Dole abin da suka Ko shi alamar tambaya a nan shine, dan menene yasa suka hana? Kuma sun san cewa soja ba zai turo kansa ba, dole sai dai in ƙasa ce ta turo shi. Baya yin aikin kansa. Dan menene yasa wa'annan motoci da aka yi finding out? Kaga maybe su a yanzu investigation na sojoji zai iya cewa me ai saboda ba ma sa so a finding wannan barnan nakan inda suke ake batar da mutane, ko an kashe su, ko an assassinating ɗinsu, ko an ƙwace musu, an musu fashi da makami da sauran abubuwa. Ba sa so a tono wannan barnan ne, ko kuma a kawai bincike ne na gwamnati da ba sa so a yi a wajen.
Wanda kuma su suka aikata abin da suka aikata ya jawo wancan bincike.
Saboda haka in ka duba abin sai kaga kamar akwai lauje a cikin naɗi.
A cikin al'amari.
Ka gane, akwai lauje a cikin naɗi.
To kafin ka warware mana wannan laujen ya fito fili, bari mu kuma wajen dan uwa dan sarki.
To, babu damuwa.
Dan sarki, idan muka duba al'amarin da ya riga ya faru a wannan gari, al'amari ne wanda ya ritsa da ɗaya daga cikin manya-manyan sojoji a ƙasar Najeriya, wanda ya kai mataki na kusan janar guda, wanda kuma ya ɗebe shekaru da dama yana aiki a matsayin soja. Kamar yadda a ɗazu kai mana shimfiɗa da wane ne ma shi soja, kuma menene matsayinsa a ƙasa, wani irin mataki ya kamata ɗan ƙasa ya kalli soja. To sai aka ce ga wani bawan Allah ya shafe shekaru ɗaya, biyu, uku, Kusan shekaru sama da 20, an tafi wajen 30 maybe har da wani abu.
36 da biyar.
To ya samu kansa a hali irin na wannan rikici da ya faru, kuma rikicin ya ritsa da shi har ya yi asarar rayuwarsa a ciki. Baya ga kashe shi da aka yi kisa irin na gilla a hannun waɗansu mutane waɗanda bai cancanci a ce ya mutu a hannunsu ba, duk da cewa mutuwa tana da sababi.
Tana da sababi.
Bayan nan sun wulaƙanta gawarsa, an jefa ta a cikin rijiya, daga bisani suka ɗauke ta suka je suka binne ta a wani guri wanda binciken sojoji ya gane haka. Wanda bayan nan kuma shi wato ainihin lamba ɗaya na wannan gari, gwamnan gari ya ɗauki kafa tare da wasu manya-manyan mutanen gari suka je wajen shugaban rundunar sojojin Najeriya domin bayar da haƙuri. A wani lokaci yake nemawa wato ainihin waɗancan da aka kama da wannan laifi afuwa. Ya kake kallon irin wannan al'amari?
To alhamdulillah, gaskiyan magana, idan za a duba kamar yadda ƙasa kamar Najeriya take, ba wai magana akan soja kaɗai ba.
Ita Najeriya in aka ce ƙasa ce wacce take, alhamdulillahi, shugabancin mu za a kira shi full option ne, komai muna da shi. To don haka tunda harka ce ta hukunci, wannan magana ce wacce ya kamata a ce an bar mahukunta sun yi hukunci. Saboda na farko dai, ko da a ce yau civilian aka kashe irin wannan kisa, ai ko da a ce 'yan uwansa sun haƙura, gwamnati ma akwai haƙƙinta.
Kasancewarsa na ɗan ƙasa.
Kasancewarsa na ɗan ƙasa. To ballantana kuma a'a a ce ɗan ƙasan ma ya zama na kamar ruɓi biyu ko ruɓi uku.
Wanda ya bauta mata da jininsa.
Bayan kasancewarka na farko shekarunsa sun kai 60, sannan ga ka soja, kuma sannan ga ka ɗan ƙasa. To yanzu misali, yanzu ko da a ce yau iyalinsa da ahalinsa sun fito sun ce su sun yafe, gwamnatin ƙasa tana da haƙƙi a kai wanda za ta bi ta nema. Kuma yakan iya kasancewa ko da ma gwamnati ta yi yafiya, 'yan uwan mutum ba su yafe ba, za su yi raising motion, za su ɗaga magana sama sannan su nuna ba su yadda ba. Sannan idan aka zo ana magana ana so an yi barna, ana so a gyara ta, ni dai a yanda na fahimci hanyoyi guda biyu zuwa uku na gyaran barna bai wuce rufe ido a yi hukunci ba.
Ba tare da duba wane ne wanda ya aikata laifi ba kenan.
Saboda gyara muke nema. Alhamdulillah, mun shekara aru aru a cikin kwata, Allah ya taimake mu ana ƙoƙarin fitowa kuma ana wanke najasar da aka bata jiki da ita. To bai kamata kuma a ce hannun ka yanke kuma ka wanke hannunka da jini ba. Dole idan ka yanke hannunka jini ya fito, da ruwa ake wankewa. Ka gane, kamar inda malamai suke cewa idan najasa ta fantsama to wanke dukkan tufar ake yi. Ka gane, wannan fage ne na malamai malish. To abin da yake da akwai gaskiya, idan aka yi laifi irin wannan, aka yi bincike aka gano masu laifi, to kamata a ce an tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro.
To kana ganin waccan afuwa da shi lamba ɗaya a wannan jiha yake nema ga ita rundunar sojoji ta Najeriya, kana ganin ya kamata a ɗan sauƙaƙa ta kenan?
Wannan ba magana ba ce wacce ta zama na cewa ma har za a ce an yi irin wannan laifi, a ce an samu wani jarumi da ya iya zuwa har a ce ni yanzu on my own, ka gane, a ce ni aka ma wannan laifin, to bana ganin zan iya bada fuskar da ya zama na cewa an iya zuwa ma neman afuwa a wajena, ko ba gaskiya ba? Saboda na farko bawan Allah nan mutum ne kamar kowa, wanda da wannan abu bai ritsa da shi ba, wataƙila da yanzu ana nan ana jin manya-manyan shawarwari wajen gyaran ƙasa da sauran abubuwa a wajen shi. To kuma ransa bai kamata a ce ya tafi gaskiya a haka ba. Ya kamata a ce an kai magana tunda tana ma already gaban mahukunta, a ce an yi hukunci kamar yadda doka ta tanada. Yau idan a ce doka ta tanada cewa za ta yafe, doka ce ta yafe. Idan doka ta yanke cewa a'a, za ta yanke hukunci ne daidai abin da ya faru, wannan dama abin da ake nema kenan. Dan daga duk sanda ya zama na cewa ana iya ɗagawa mai laifi kafa, wane yayi an ƙyale shi, wane yayi gaba za a yi. Amma yanzu idan mutum ya yi laifi kuma hukuma ta hukunta shi hukunci mai tsanani, to hakika an tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. Wani in yana da irin wannan zeal din a ran shi na cewa ina so na yi kaza, ba zai ƙara ba.
Ba zai kai kansa ba.
Yawwa.
Lallai.
Saboda akwai ƙasashen da zaka duba zaka ga irin yadda tsarin hukuncin su yake. Mutum zaka ga kai a matsayinka na ɗan Najeriya zaka ga laifin da wani a ƙasar su, misali ko aka yanke mushi hukuncin kisa ko zaman life in prison, ka gane, zaka ga to kai a ƙasar ka idan kai ƙyale ka za a ci gaba da tafiya. To abin da yake da akwai shine wannan tsaurin da aka tsaurara wannan wanda ya laifin aka yanke mai wannan azabar, ka gane, so kamar gwamnati ta tattare azabar ne ta dora akan mutum ɗaya saboda na baya. Ita ma Yawwa, saboda ba farin cikin gwamnati ba ne ta dinga kashe al'ummarta.
Su su kiyaye.
Gwamnati tana kishin jama'arta, tana kishin al'ummarta da sauransu. To wannan hukuncin da za a yanke wanda ya irin wannan laifin shi zai sa na baya ya zame musu darasi da aya a gabansu.
To masha Allah, dan uwa, bari mu koma wajen Malam Amir da mun ji daga bakinsa.
To masha Allah.
Malam Amir, kamar Janar Alkali idan muka kalla, za mu ga cewa kamar yadda muka riga muka sani, mutum ne wanda ya hidima wa ƙasa, ya wato ainihin ba da fansar rayuwarsa domin kare rayukan 'yan ƙasa.
Sosai.
Yau ga shi ya rasa rayuwarsa ba tare da laifin komai ba. Bayan shi akwai sauran wasu mutane waɗanda suka rasa rayuwarsu a hannun waɗannan mutane 'yan ƙabilar Birom, waɗanda babban titi ya yanka ta mazauninsu ko kuwa inda suke zaune, wanda suke amfani da wannan hanya domin datse ta a duk lokacin da suka ga dama domin aiwatar da irin ta'addancin da suka aiwatar a baya. Kana ganin cewa idan har rundunar sojoji ta Najeriya ta wato ainihin yi afuwa kamar yadda gwamnan jihar ya nema na cewa a yi wa waɗannan mutane afuwa, shi yi musu afuwa zai sanya su 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu a wannan rikici Zai sanya su jin daɗi, ko a'a zai sa su ji babu komai, ko zai hasala su su ji cewa to fa an musu wani abu wanda ba daidai ba, wanda a matsayinsu na su da aka danne wa haƙƙi kuma an zo an ce ba wani mataki da za a ɗauka? Kana ganin 'yan uwansu akwai wani tasiri da hakan zai yi a kansu?
Wato jikan liman, wannan tambaya ce ka yi ta direct wacce take buƙatar direct answer.
Na'am.
Ko ba haka ba? Mutane sun yi laifi. Alhamdulillah, binciken gwamnati ya gano cewa an samu suspect kusan mutum 19 a cikin wannan laifi. To mu a nan ba za mu ce wa'annan a yafe musu ba ko kar a yafe musu. Ai gwamnati ta san daidai.
Haka.
Ita take wakiltar mu a duniya. Hukuncin da take a tsakaninmu shi duniya za ta duba ta gani. Ita ma idan ta yi wani ɗanyen hukunci a duba, saboda ko baba akwai ai babansa.
Wato duk babba akwai na gaba da shi.
Yawwa, duk inda ka je akwai na gaba da kai, ko ba haka ba?
Haka.
Kuma shi alhamdulillahi ba yacce na fuskanci shi, wato yanzu president ɗinmu, President Muhammadu Buhari.
Shugaban ƙasa na.
Yawwa, abinda na fuskance shi shine kowa yana ba wa kowa dama ya aikinsa.
Gaskiya.
Ba tare da ya shiga cikin aikinka ba.
Tun daga ƙaramin mataki, yawwa, saboda ai ya dinga shiga cikin waɗansu abubuwa da suka shafi harkar state sai ta ɓaci ya kamata a dinga neman sa. Amma me, kowace state ai tana da assembly
Mahukuntanta.
Tana da majalisa.
kuma tana da mahukuntanta.
Haka.
Tana da tun daga kan assembly har local government, tana da kowace jiha a
Mataki.
Wato tun daga matakin sama har zuwa can ƙasa.
Najeriya tana da har mataki na local government wanda shine kusan ya fi kowanne kusanci jama'a, tunda shine yake under constituencies and ward ward da sauran ƙananun
Lowest mataki. What
Wato anguwanni da kuma wato ƙaramar hukuma.
hukumomi, yawwa.
Tsangoyi.
Yawwa.
Tsangoyi ba.
To wannan abu zuba ido za a yi a gani, ita gwamnati ta garin wani irin hukunci za ta fitar da shi, tunda yanzu ai alƙalamin duk suna hannunsu.
Kuma gashi suna neman afuwa.
Yauwa, idan suka yi suna neman afuwa, kuma wai ba wai neman afuwar da suka yi ba wai yana nuna ba za a yi musu bane ba ko za a yi musu. Za a iya yi musu afuwa. Ka gane?
Wato nema ne.
Idan dai an idan dai ana so a yi sulhu ko wani abu, ai a sulhu khair.
Za a iya
Haka yake.
Ka gani? Amma idan yanzu ya zama na an yanke musu hukunci, wannan shine daidai. Wannan shine daidai, saboda me? Waɗanda suke da wannan aniyar a baya ba su aikata ba, suna shirin su aikata, su gani cewa to ga fa abin da aka yi na baya, ga abin da ya faru da su na baya, sun yi ba su ji daɗi ba, saboda haka mu ma ba za mu yi ƙoƙari
In muka yi ba daɗin za mu ji ba.
Mu yi ba.
Mu yi ba, saboda kar mu zo mu ji daɗi. Amma if wa'annan mutane suka tafi free, gaskiya ina mai nuna maka cewa kamar an buɗe wani slide na barna ne.
Gaskiya.
An buɗe slide na barna ne.
Kamar an ci gaba da an buɗe ƙofar barna ta ci gaba.
Exactly, an buɗe slide na barna ne.
To ina ganin Amir ka kwararo, amma dai za mu kuma komawa. Idan muka je hutu muka dawo, sai mu ɗora akai inda muka tsaya.
To shikenan. Babu damuwa.
Jama'a masu kallon mu, kun dai da shirin namu yake ta tafiya a wannan rana, inda muke tattaunawa akan baya da ƙurar da ta biyo bayan tashe-tashen hankula ko tarzoma da ta faru a garin Jos na jihar Plateau, a inda muka ji yadda matsalolin suke, har ma muka waiwaye a dan tafiya na yadda wannan matsala ta fara. Yanzu kuma za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan yadda za a magance waɗannan matsaloli. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Ne khalifatan, ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da tashar New Africa TV a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda a wannan rana yake tattaunawa akan baya da ƙura da ta biyo bayan rikice-rikice da suka faru a garin Jos, wanda ya yi sanadiyar a wato ainihin rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan hafsoshin sojojin Najeriya, wato marigayi Janar Alkali, wanda muke addu'ar Allah Ta'ala ya ji kansa kuma yi masa rahama. Kun ji yadda wannan rikici ya kasance da kuma irin abubuwan da wato ainihin rundunar sojoji ta ɗauka na matakai, da ma irin yadda su 'yan wannan kabila suka fito. Yanzu kuma za mu ji hanyoyin da za a bi domin magancewa, domin dama tattaunawar ana yin ta ne domin kawo maslaha da kuma magance matsalolin da ke faruwa a cikin al'umma ta nahiyar mu ta Afirka, kai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Sai dai kada ku manta, za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye domin ba da taku gudunmuwar ko tambaya ko neman ƙarin bayani ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Kaka zalika za ku iya wato ainihin bibiyan mu ko turo da sakonninku ta wato ainihin adireshin mu na New Africa TV Hausa a wato ainihin kafofin sadarwar mu na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram. Kai tsaye za mu ci gaba da wannan shiri ba tare da na cika ku da surutu ba. Dan uwa dan sarki, gashi Allah ya ɗaya da mu. Yanzu kuma za mu tunkari wato ainihin yadda za a magance wannan matsaloli, tunda mun tattauna akan matsalar da kuma halin da ake ciki a yanzu haka. Za mu so mu ji yaya ya kamata a bi, wani irin hanyoyi ya kamata a bi da wani matakai ya kamata a bi don magance wannan matsaloli. Sai dai wannan karan za mu fara ta ƙasa. Za mu so mu ji yadda al'umma ya kamata su bi, yaya ya kamata su tafi da al'amura don kawo ƙarshen wannan matsala.
To alhamdulillah, kafin a ce an faɗi abin da al'umma su suke gani, ai a komai akwai gwamnati a ciki. So matakin da gwamnati ya ɗauka, su kuma al'umma shi zai zama na cewa sun bi. To matakai dai wanda suka kamata gaskiya a ce al'umma sun ɗauka da kuma wanda gwamnati ya kamata a ce sun ɗauka, ga baki ɗaya ba zai wuce uku uku ba. A ce gwamnati ta ɗau abu uku, al'umma sun ɗau abu uku, sannan an haɗu kuma abu uku.
To mu fara jin yadda ya kamata su al'umma su ɗauka, kuma wani mataki ne ya kamata su ɗauka a ɓangaren su.
Matakin da al'umma ya kamata su ɗauka shine su ci gaba da haƙuri. Dama abu ukun da na ce za a haɗu da shi tsakanin gwamnati da al'umma shine haƙuri. Ita gwamnati sai ta yi haƙuri da wanda take shugabanta, kai kuma da ake shugabantar ka sai ka yi haƙuri, kana ka kai zuciyarka nesa. Sannan abu na uku, na biyu kuma shi kuma a ciki shine zai zama na cewa adalci. Gwamnati ta dinga yi wa mutane adalci, sannan al'umma ma su dinga yi wa gwamnati aiki. Kaji na ce za a haɗa abu uku. Sannan shi kuma ɗaya na ukun shine gwamnati ta zama na cewa tana girmama buƙatar al'ummarta, kana al'umma ta zama kuma tana girmama buƙatar gwamnati. Kaji abu ukun da za a haɗu. Sannan gefe guda kuma za a ɗauki matakai guda uku uku. A cikin mataki na ukun da gwamnati za ta ɗauka, na farko shine a shawarce ga gwamnati ya kamata kamar inda aka yi a jihar Kaduna, duk ƙasar da ake samun rikici ko tashin hankali da ya shafi ƙabilanci, addini da sauransu, gwamnati alhamdulillahi ta Najeriya tana ƙoƙari na gaske wanda ya kamata a yaba mata. Shine za a gwamnati ta yi ƙoƙari ta kai barak wajen.
To alhamdulillah, inda ya kasance cewa an kai barak wajen, to al'ummar garin kamar an karɓa musu 'yanci ne.
Wato wani barikin sojoji da zai zauna a gurin.
Yawwa, barikin sojoji, ko kuma gwamnati sannan ta kafa musu doka cewa duk wani tashin hankali, ko ba ma a ce an kai ga matsayin yin barik a wajen ba, ya zama na cewa an ce duk wani tashin hankali, idan kuka sake tashin hankali a garin nan, to gwamnati za ta baje garin ta mai da shi filin bal ko wani abu irin wannan. Gwamnati ta sa musu tsoro da sauransu, saboda kafin a tafi ga cewa an tafi yin barikin, ai za a ɗau lokaci, tunda ba ana zuwa za a ce bariki kasance ta kasance ba. Akwai mataki na gini da appeal da sauransu da za a kai sama. To ya zama na cewa an sa musu jin wannan, sannan su kuma su ƙara haƙuri da gwamnati, sannan mutane su dinga ƙoƙari suna gudarwa tashin hankali, saboda tashin hankalin nan ba abin so ba ne ba. Ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Ba zai yi don mun bambanta addini da kai ko kabila ko yare, ya zama ina ganin ka a banza, kai kana gani na a banza.
Ba girmamawa tsakani.
Wannan ba girmamawa. Wannan shi yake tayar da, shine ummul khaba'isin duk wani farko farkon duk wa'annan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran inda zaka ji ana rikicin addini da sauran kabilanci. To ka ji wannan. Sannan na biyu kuma, ya kamata a ce gwamnati, ka gane, a ce ta zama cewa kamar tana da informers a wajen wanda za su dinga updating gwamnati duk wani abu da yake faruwa a wajen, tun da kan hanya ce.
Wasu kamar jami'an tsaro na sirri kenan.
Yawwa, na sirri a wajen.
wanda za su zauna cikin mutane.
Yawwa, saboda yanzu idan ka ce a'a, abu sai bayan abu ya faru za ka zo jin labari, to mutane kowa wani zai so karawa miya gishiri da sauran abubuwa. To ya zama na cewa akwai jami'an gwamnati wanda suke dindindin a wajen, saboda kaga in aka yi haka ma, na farko an karawa matasa aikin yi. Za a iya ɗiban matasan da suke wajen, gwamnati ta shigo da su, tunda dama wannan aikin gwamnati ce. Banda gwamnati ba wanda yake iya tankwara criminal a goge laifinsa, ya zama na cewa gwamnati ta tsarkake shi, ta wanke shi tsaf, ya shigo cikin al'umma kamar kowa. Wannan aikin gwamnati ne. To kaga wannan ba zai zama wani sabon al'amari ba a gwamnati wajen tankwara waɗannan 'yan tsirarin mutane. To wannan kaga in aka yi haka nan ma, kaga an kawo hanya ta mafita ta ƙoƙarin sauƙaƙe irin wannan tashe-tashen hankulan da sauransu. A ce an ɗauke su an ba su aikin yi, tun da dama duk abin da yake bayan wannan abubuwan akwai rashin aikin yi da sauransu, akwai rashin aikin yi.
To masha Allah, Bari mu koma wajen Amir mu ji ko shi ma akwai wani abu da ya kunso mana.
Okay, to.
Dan uwa, ka ji yadda dan sarki ya kwararo da bayani. Shin akwai wani wato ainihin ƙarin bayani da kake da shi akan abun da ya faɗa, musamman a ɓangaren gwamnati ko a su ɓangaren al'umma, na wasu matakai da ya kamata a kuma ɗauka domin magance irin wannan rikice-rikice da kuma kawo ƙarshen su?
To, maganar gaskiya dai abu ɗaya ne zuwa biyu waɗanda zan ja hankalin gwamnati akan ta daɗa karkato da akalarta a kai, musamman a halin da muke ciki a yanzu a Najeriya. Najeriya, alhamdulillah, ana ta samun ci gaba da development tun shekarar 2015 lokacin da Muhammadu Buhari ya zo kan wannan abin nan. Amma me gaskiya, kaga a juyo da akalar ilimi a Najeriya, har yanzu ba a ɗaukan ilimi da daraja yacce ya kamata a Najeriya. Mai ilimi kawai wanda aka ɗauka waɗanda suka taso a gidansu suna yi sun gada, waɗanda suka taso suka gaji kasuwanci suka ga. Ko yaya ne kai ilimi yana da fa'ida. Ko yaya ne ilimi in kai yana da fa'ida.
Kana ganin Akwai ƙarancin ilimi wajen kawo irin wannan
Shine ma shine ai an muhaja, shine musabbabi.
Ai, shine gaba Shine musabbabi.
Saboda me? Saboda bambancin addini. Tun lokacin da mutanen da a lokacin in ka kula da kafurai suka da musulmai suka ji matsi lokacin Annabi, ba tura su aka yi Habasha ba wajen Najashi?
Suka tafi hijira na.
Inda a lokacin babu ilimi ko bambanci ko ana nuna irin wannan abun, a lokaci ne wanda sun san ba leader ne mai adalci, aka je aka kai shi saboda a samu abin nan, a samu kwanciyar hankali. Wanda kuma ko da ya je can aka yi ƙoƙarin a fatattake su, ya ba su dama suka ji, da yake suna da ilimi suka yi bayanin duk abin da ya faru. A lokacin ilimi ya cece su. Ko ba haka ba? Shi sun haɗu da shugaba adali mai ilimi, saboda Allah ya ce fa'iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ka yi shugabanci, ka gani, ka yi adalci. To al'adalci babu wanda zai maka adalci sai Allah, amma ko yaya ne shugaba idan ya samu, ka kwatanta.
Gaskiya, tun da shi kansa Shi kansa Ubangiji ya yi umarni da yin adalcin ba.
Ka kwatanta. Idan aka samu ci gaba a harkokin ilimi a Najeriya, aka samu ci gaba a harkokin Rage zaman banza. Saboda yanzu gaskiya zaman banza ya yi yawa a Najeriya. Za ka ga graduates wanda graduates ne, sun gama jami'a shekara 2, 3, 4, 5, wasu ma ka ga har 7, 8, amma babu aikin yi. To yanzu wannan wanda ya yi shekaru wajen 5 yana wannan wahala, kuma ya kwashe shekara 1 zuwa 7 bai samu aikin yi ba, don Allah idan aka kawo mai aiki aka ce gashi kowane aiki ne, inda ya ji albashin ya masa, zai tsaya shawara? Maybe dama yana da intentions, yana da burika a rayuwarsa da bai yi ba.
Wato koda ba na kirki ba ne, koda na a tara hanya ne a kashe wanda ba wani damuwa
Yawwa, abinda nake so ka gane kenan.
Shine ai dama
Saboda in aka bar youths marasa aikin yi, they were like time bomb. A koyaushe za su iya fashewa ƙasa, za su iya zama 'yan ta'adda, za su iya zama 'yan fashi, za su iya zama 'yan ƙwace, za su iya zama 'yan smuggling da
Za su iya tashi.
To idan na fahimci Amir, kana ganin cewa barin wasu daga cikin matasa a tarayyar ta Najeriya da rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin abin da yake taka muhimmiyar rawa wajen kawo irin wannan matsaloli.
sauran abubuwa. Gaskiya
Shine
Idan aka ce yau an samo wa da wayannan matasa aikin yi, ya kake gani abin zai kasance?
yana To, kana da aikin yi, ka fita daga safe ƙarfe 7:30, ko a sama a malalacin mai aiki ne kai, ka fita 8:30 ko wani abu, baka dawo ba sai 4. Dole da gajiya za ka dawo. Za ka zauna ka huta. Idan ka huta, so da kakka fita wani yawon ka je ka kasa tashi in kai dare, za ka kwanta da wuri, ka tashi da wuri.
Ka dawo in ka gama kallon shirinmu na Farfajiya sai ka kwanta.
Haka routines ɗinka za su dinga yi. Yawwa, ka kwanta. Daga ƙarfe 10 an fara shirin Farfajiya, ka gama sai ka kwanta. Idan ka kwanta, da safe an tashe ka, ka tafi wajen aikinka. To dole za babu ka da wani lokaci da wani shedanci zai shiga cikin al'amuran.
Wato an cinye maka lokacin ta hanyar yin abin da zai karar da kai, ya karar da al'umma.
Ka gani? Exactly.
To amma, ɗan uwa-
Kuma in kasuwa ne ma, in kasuwa ne ma ka samu kasuwanci, yanzu zaka ga a kasuwanci sai ka ga wa'yansu 'yan wani gari sun zo, kamar kasuwan mu ta Kano, sai ka ga mostly wa'yanda suke yin dako, sai ka gani 'yan wani gari ne ko wani, saboda kai dan gari kana kyashin ka ga ka je kasuwa an ganka kana dako.
Ka yi dako. Saboda wato wani abu ne na can ƙasa.
Yawwa, wani abu ne na can ƙasa.
To abin da nake so in zo maka da shi kenan, wasu daga cikin matasan kan raina wasu ƙananan sana'o'i, hakan sai ya sa su zama 'yan zaman banza, wanda kuma ya zo ya yi wato ainihin tarairayi wannan ƙaramar sana'a.
To ai dama baka ji mai Bahaushe yake cewa ba, duk mai raina kaɗan ɓarawo ne.
Wata rana sai ka wayi gari. To anya ku Hausawan na Kano suna amfani da wannan karin magana?
To gaskiya dai in ma sun fito da ita to sun manta.
Lallai suna amfani da ita, amma dai me duk mai raina kaɗan ɓarawo ne.
To bari mu koma wajen dan uwa mu ji kalamansa na ƙarshe kafin mu rufe tabarmar shirin.
Yawwa, to.
A dan uwa dan sarki, ka ji yadda ya kwararo da bayani. Idan muka ce wato ainihin matsalar Najeriya, ɗaya daga cikin manyan matsalolinta akwai rashin aikin yi ga da yawa daga cikin matasan ƙasar.
To aini
Baka ganin in ka ɗauke gwamnati, masu kuɗi da ake tare suke a cikin Najeriya, wato tarin himilinsu, ba su da wata rawa da su iya taka wajen daƙile rashin aikin yi a ƙasar su ma?
Alhamdulillah, gaskiya ba wai ina kare masu kuɗi ba ne ba, ka gane. Magana ta Allah, ba mai kuɗi ne a unguwa ko mai kuɗi a gari yake da al'alar ko yake da nauyin samawa ma'aikata ko matasa aikin yi ba. Idan fa za mu ɗauki magana ta adalci, saboda mai kuɗi Allah ne ya bashi, kuma gwamnati ita ce dama duka wannan nauyin yake wuyanta.
To nauyin ya yi wa gwamnati yawa, shi kuma mai kuɗi zai iya yin ma'aikata.
Yau wato idan gwamnati zaka ji, idan ai gwamnati da kake kallo, ba ka ji Hausa ana cewa gwamnati ikon Allah? Ai gwamnati da kake kallo ikon Allah ce, kamar jirgin sama ce, in ta yunkura duk nauyin ku, in ta zabura za ta tashi.
To kafin mu zabura, ina ganin za mu naɗe tabarma wannan shiri gabaki ɗaya. Ai sallama da masu kallo gaba ɗaya.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Dan uwa Amir, ai sallama da masu kallo.
To ma'asalam masu sauraron mu, mun gode da kuka ba mu lokutan ku. Naku Amir Abba Muhammad Yola daga jihar Kano.
To masha Allah, jama'a masu kallon mu, kun ji yadda bakin namu suka kwararo, gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu, babu yadda muka iya, haka za mu ja labulan wannan shiri, sai kuma ku tara ranar Lahadi domin jin abin da shirin Farfajiya zai kunso ya zo muku da shi. A madadin bakin namu, wato ainihin Amir Abba daga jihar Kano, sai kuma Aminu Muktar Dan Sarki, waɗanda suka ba mu Daga jihar Kano shi ma, waɗanda suka ba mu lokacin su, muna godiya ƙwarai tare da addu'ar Allah ya mai da ku gida lafiya.
Shi ma daga jihar Kano. Amin ya rabbi Allah.
Sai kuma abokanan aiki waɗanda suka tsaya tsayin daga hashirin ya zo muku sumul warai watsayi tas tangaran, da kuma wato ainihin mashirin wannan shiri Malam Umar Isa Alfaruk, sai ni da jagoranci gabatarwa Abdulaziz Rabiu Jikan Liman ke muku fatan alkhairi. Mu tara ranar Lahadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi salam.